Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dr. Maurice, kashi na 13. Ina son ka faɗa min me ka ɗauki aure. Baka san haƙina da ya rataya a wuyanka ba ne, ko ni ce baka ra'ayi? Cikin ɓacin rai ce, eh, ke ce bana ra'ayi. Sannan dan Allah ki fita min daga ɗaki. Hawaye masu ɗaci suka soma mata ambaliya a saman fuskarta. Rai a jagule ta fice daga ɗakin. Kan gadon ɗakinta ta faɗa tana kuka kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Maurice ko tuni ya watsar da zancenta. Ya yi wanka, ya yi shirinsa na bacci, ya bi lafiyar gado ba tare da tunanin komai ba. Sakina ta ci kuka, fuskarta ta yi jajir. Yau zan cire kunya komai na sanar da Momi Hadiza. Ta soma kiran namban Momi Hadiza. Momi Hadiza na shirin bacci kiran Sakina ya shigo. Tana ganin kiran ta san ba lafiya ba. Ta duba lokaci sai ta ga ƙarfe 12 na dare. Ina wuni? Ta faɗa murya a ɗashe. Bata amsa gaisuwa ba, ta ce muryarki ta tabbatar min da ba lafiya. Ina fatan ba Maurice ne miki wani abun ba. Shi ne Momi, ta ƙarasa da kuka. Daina kukan, gani nan zuwa gidan. Ta kashe wayarta tana jawo hijabinta da ke gefen gado ta saka. A babban falon gidan ta tarar da Sakina, fuska a kumbura tsabar kuka. Marinki yayi ne? A'a, amma na ga fuskar ki ta kumbura? Ko duk kukan ne? Ta daga kai alamar e. Me ke faruwa to? Bata ɓoye Momi Hadiza komai ba, ta sanar da ita komai. Momi Hadiza ta daɗa kufula. Ni zai watsa a ƙasa ido ya nuna mun ban isa ba? To wallahi shine bai isa ba, ta faɗa cike da tsantsan ɓacin rai. A wani ɗakin yake? Sakina ta nuna mata. Dukan ƙofar da take ne saka shi tashi daga nan nauyin baccin da yake na gajiya. Za ka buɗe ƙofar ne ko sai na sa an ɓalla ta? Ya tsinkayo muryar Momi, wanda hakan ke tabbatar masa da ba lafiya ba. Ya salam. Ya furta yana sauka daga kan gadon ya buɗe ƙofar. Ta shigo ɗakin kamar an je ta tana faɗin, wai me ka ɗauke ni ne? Mutuniyar banza ko me? Ni kake so ka kunyata? To wallahi kayi ƙarya, ban haifi yaron da zai tsallake umarni na ba. Ta faɗa cikin faɗa da ɗaga murya. Maurice zai sun kuyar da kansa ƙasa. Ya san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ƙoƙi ba. Ko shakka babu Sakina ce ta kai ƙarar shi. To daga rana ta yau ina son duk wani haƙi na Sakina da ke wuyanka ka sauke mata shi. Ina son ku yi zama irin na mata da miji. Idan ba haka ba kuma wallahi sai ka haɗu da mummunan ɓacin raina wanda baka taɓa zato ba. Tana faɗar hakan ta fice ba tare da ta jira cewarsa ba. A falo ta samu Sakina, ta dube ta tana faɗin, ki je ɗakinsa, daga yau a can za ki riƙa kwana. Ita kuma ta amsa mata da to. Sai da safe, Momi Hadiza ta faɗa, Sakina ta mata rakiya har bakin ƙofa. Zuciyarta cike da tsoron kar Maurice ya mata rashin mutunci na kai shi ƙara da ta yi, ta shiga ɗakin. Kwance yake ya ja bargo ya lulluɓe kamar mai bacci. Amma tsananin ɓacin rai ne cunkushe a zuciyarsa. Ji yake kamar ya kama Sakina ya mata dukan tsiya. In ban da mahaifiyarsa babu mai hana ta kwana a gidansu yau. Shi da tuni ya daɗe da sauwaƙe mata ta fita daga rayuwarsa. Yana ji ta kwanta akan gadon, amma bai da damar korarta ko ya fita ya bar mata ɗakin. Da tsananin ɓacin rai ya bacci, Sakina kuwa zuciya wasai ta yi bacci, sanin matsalarta ta zo ƙarshe tunda ta sanar da Momi Hadiza. Tun dawowa Kamal daga Abuja yake tarba ido ko zai gana na, har ɗakinta ya sha shiga amma baya ganin ta. Ya dai kasa daurewa ya tambayi Inna Hajara. Wani tun dawowa ta ban gana na ba, ko ta bar gidan nan ne? Inna Hajara ta ce wato har ka kula da rashin ta a gidan nan. Haba Inna, ai ko kaza ce a gida, kana ganin ta kullum, ranar da baka ganta ba ai dole ka tambaya, balle ɗan adam. Ta taɓe baki tana faɗin, ni ma ban san inda take ba, amma ta yi wata rabanta da gidan nan. Kirjinsa ya ji ya doka, a zahiri kuma sai ce ai an huta, wallahi kuwa dama ita kaɗai ta rage a cikin dangin Fati, yanzu dai an yada ƙwallon mangwaro an huta da ƙuda. Ya yi murmushi wanda bai kai zuci ba. Nana na kicin tana aikin girkin abincin rana, ta jiyo kiran Sakina daga falo. Ta amsa tana ajiye yankan kukumban da take na haɗa coleslaw. Sarkin aiki, ta yi murmushi, to admission ɗinki ya fito kuma sun baki nursing. Ta buga wani tsalle da faɗin alhamdulillah. Sakina ta ce wannan murna Nana. A yi a hankali dai kar a karya ƙafa. Sai ta ji kunya ta kama ta, ta ce nago, ta yi saurin katse ta da zaki fara ko? Ta yi murmushi. Gobe sai ki ƙoƙari ki shiga school ɗin. Zan haɗa ki da wanda zai riƙa taimaka miki. Kuma dole ne na samar miki waya don za ta riƙa taimaka miki akan karatun. Allah ya saka da alkhairi anti. Amin amin. Nana ta koma kicin zuciyarta cunkushe da farin ciki. Tana jin ƙaunar Sakina har ƙasan zuciyarta. Da addu'ar Allah ya bata ikon saka mata da kwatankwacin abin da ta mata. A yau Sakina ta ƙudurce a zuciyarta sai ta fita daga sauyin 'yan mata. Da haka ta samu magunguna masu sa masifar sha'awa. Ta haɗa fruit juice ta jefa a ciki. Ƙarfe 10:30 na dare ta yi wanka, ta feshe jikinta da turarurruka masu daɗi.
Ta saka wata arniyar rigar bacci. 11 saura Dr. Maurice ya dawo a matuƙar gajiye. Wanka ya so mai don ya ji ƙarfin jikinsa. San baya jin yunwa, ya ci chips a asibiti, fruit juice kaɗai yake son sha. Minti 5 da sha ya fara tsintar kansa a wani irin yanayi da bai taɓa jinsa ba. Duk ɗan adam lafiyayye yana da sha'awa, amma ta yau ta zarce tunaninsa. Sakina ta lura da duk yanayinsa. Ganin magungunan sun soma aiki ta taso cikin tafiya mai jan hankali. Ta kwantar da murya tana faɗin, "Bara na maka tausa." Binta kawai da kallo ya kasa cewa komai. Ta soma masa cikin wani irin salo. Tuni ya jawo ta jikinsa. Ya shiga romancing ɗinta, ita ma ta shiga mayar masa da martani. Aiko daren ranar ta murzi gurin Dr. Maurice. Ta shaida jarumin namiji ne. Zuciyarta kuma ta cika da farin cikin mu'amala aure ta shiga tsakaninsu. Maurice ko tsaki ya riƙa yi, yana mamakin yadda hakan ta kasance. Sakina kuwa sai ƙara manne masa take, amma ya kasa ce mata komai balle yunƙurin hana ta. A haka bacci ya ɗauke su. "Ina cikin damuwa Khalid. Ban ɗauka abin da na aikata zai bibiye ni haka ba." Cewar Kamal. Khalid ya ce, "Allah ne, kuma baya barin haƙƙin wani akan wani." "Haka ne. Ni yanzu babbar damuwa ta ma rashin sanin inda Nana take. A ina zan ganta? Ina so na wanke laifin da na aikata mata a baya." Ka ci gaba da addu'a, insha Allah za ka ganta. Wallahi Khalid, Allah ya jarabce ni da masifar santa. Matsalar ma yadda zan shawo kanta ko na ganta. Yanzu dai abin damuwar ka ganta. Haka ne. Ya Allah ka bayyana min Nana. Allah ka bani ikon gyara laifina na baya. Khalid ya amsa da amin. Yanzu dai ya zama duk sanda Sakina ta buƙaci Dr. Maurice sai ta sa masa magani a lemo ko ruwa ya sha, ya biya mata buƙatarta. Yayin da shi kuma san bai taɓa kawo komai a ransa ba, ya ɗauka ƙarfin sha'awarsa ce ta yi yawa. Hakan yasa ya rage kaso 30 na cikin halin ko in kula ɗin da yake nuna mata. Yayin da sha'awarsa ke taso masa, baya iya controlling ɗin kansa. Yana fargabar ya ci gaba da nuna mata halin ko in kula, ta ƙi bashi kanta a lokacin da yake tsananin buƙata. Sakina ku a koda yaushe tana cikin fara'a, damuwarta ta kau. So da yawa takan ce me yasa tuntuni shawara hakan bata zo mata ba, sai da ta gani a wani group suna hiran magungunan sha'awa. Shi yasa wasu yake da matuƙar amfani wani lokacin, yakan taimaka maka. Ta faɗa tana murmushi, sannan ta jawo wayarta ta danna kiran Momi Hindu. "Momi, ina wuni? Lafiya lau, ina fatan dai ba wata damuwa." "Eh Momi." "Eh, muryarki ma ta tabbatar min da hakan." Ta yi dariya, "Ina fatan kina aiki da duk shawarwarin da na baki." Nan ma ta ƙara amsa da "Eh Momi." "Yau wa 'yar albarka, Allah ya ƙara baku zaman lafiya." "Amin, ina gaishe da su Saudat." "Za su ji, ai gobe ma za su zo miki yini." "Kai Momi, ba kwana ba? Ke ma kin san daɗin ku ba zai bari ba." "To shi kenan, sai sun zo ɗin, sai an jima." Nana ta yi registration cikin sauƙi da taimakon wanda Sakina ta haɗa ta da shi. Ta soma lectures a Jami'ar Bayero. Ba ta wasa, don duk hankalinta take mayarwa a wajen malami da fahimtar abin da yake cewa. Sanin karatun shi kaɗai ne gatanta. A rana ta biyu ta yi wata ƙawa Aisha, nutsuwar yarinya da ganin ta mai da hankali ya sa ta soma kula ta. Duk da ba wani sakewa ta da ita ba, ganin matsayinsu ba ɗaya ba. Ita 'yar gidan masu kuɗi ce, dan da mota take zuwa. Saɓanin ita da ba kowa ba, ba 'yar gidan kowa ba. Ƙarfe 4 zuwa 6 suke yin lectures. Ana kiran magariba ta shigo gida. Aisha ta ajiye ta akan layin gidansu ta wuce. A falo ta tarar da su Sauda sun baje suna ta kallo suna ciye-ciye. Ta gaishe su duk da cewa ta girme su. Tun tana gidansu take gaishe su, amma ko kallo bata ishe su ba balle su amsa mata. Jiki a sanyaye ta wuce ɗakinta. Jakarta kaɗai ta ajiye, ta cire mayafi ta shiga toilet ta yi alaula, ta gabatar da sallar magariba. A kan sallaye ta zauna tana karatun Ƙur'ani har aka yi isha. Kamal na kwance a ɗakinsa na sabon ginin da ya a unguwar Hotoro. Khalid ya shigo da sallama. "Kana nan kana aikin tunanin ko? Na yi sallama ma baka ji ba." Ya miƙe zaune yana faɗin, "Wallahi ina cikin matuƙar damuwa Khalid. Wanda ganin Nana ne kaɗai magani." "To me zai hana ka binciki gidan da take aiki? Wataƙila suna da masaniya." "Ƙwarai ka kawo shawara. Tashi mu je dan Allah." Ya faɗa yana miƙewa. "Ka bari na huta mana. Kaga idan ba za ka je ba ni na tafi." Khalid dai dariya yana faɗin, "Wallahi Allah ne ya kama ka, ya ɗora maka jarabar son yarinyar nan." A bakin gate suka tambayi mai gadi, ya ce musu ba shi da masaniya, dan shi kanshi bai san tana gidan Sakina ba. Amma ya musu alƙawarin idan ya ji labarin ta zai sanar da su. Kamal ya dafe kai cike da tsananin damuwa. Nan ne kaɗai inda yake sa ran zai ganta. Khalid ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah za ka ganta." "Ni hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ganta." Khalid ya yi murmushi, tuna irin abubuwan da suka faru a baya. Lallai Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Haƙƙin Nana ne fa ya fara fita a kanka Kamal. Kasa tuƙin yayi, sai Khalid ne ya karɓi tuƙin ya ci gaba da yi. "Baba, muna son mu je gidan yaya Maurice, ba mu taɓa zuwa ba." Cewar Amina ‘yar Baba Sunusi. Baba Sunusi ya ce, "Ai ba zuwa gidan dangin Hadiza ba."
Wulaƙancinta ne ba na so, duk da cewa Muhriz bai ɗauko halinta ba. Ka ba su su je, ai zumunci za su yi, cewar matarsa. To shi kenan, ku shirya ku je, amma kar ku daɗe. Suka amsa da to cike da murna. Sakina kuwa hannu bibi ta karɓi yaran Baba Sunusi, duk da ba su tsammaci samun tarba mai kyau daga gare ta ba. A hakan ma ba wani sake musu ta yi sosai ba, amma bata wulaƙanta su ba. Da za su yi sallah ta tura su ɗakin Nana, nan ma Nana da fara'a ta karɓe su, tana tambayar sunayen kowacensu. Kowace ta faɗa mata, Amina, Khadija, Fatima. A ɗakin suka zauna suka ci gaba da hira, suna ba ta labari tana dariya. A nan ta kawo musu abinci suka ci. Sai ana gab da magariba Sakina ta sa direba ya mai da su gida da 19 ta arziki. Nana koji ta kamar kar su tafi, don sosai suka ɗebe mata kewa. Tunda suka koma suke labarin Nana, a cewar su ma 'yar uwar Sakina ce. Lallai Muhriz ya yi dacen mata, cewar matar Baba Sunusi. Ya ce ƙwarai kuwa, Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Amin amin, bara na shiga gari na siyo mana nama, tunda yau dai an sami 'yan canji. Duka suka yi dariya. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah. Wata 5 kenan da auren Sakina da Muhriz, kuma tana samun kula daga gare shi ba laifi. Sosai take nuna masa soyayya, haɗi da damuwa da al'amuransa, wanda zuciya take tabbatar mata ita ma wata rana zai ƙaunace ta sosai, ya soma damuwa da dukkanin abin da ya shafe ta. Kuma a cikin wata 5 ɗin nan, Nana ta yi ƙoƙarin katange kanta da Muhriz. Duk yadda zuciya take azazzalata da son ganinsa, zuwanta makaranta da rashin zamanta a gidan ya taka muhimmiyar rawa wurin nisanta ta da shi. Karatu take babu wasa, ba ta yarda ta yi missing ɗin lectures. A cikin satin nan za su fara exams, don haka kullum tana karatu. Lokuta da dama takan shiga makaranta a koya mata abin da bata gane ba. Zaune take a garden, don can ya fi mata daɗin karatu. Calculations take, idan ta kasa sai ta sa hannu a baki ko biro ta ta taunawa har sai ta tuno. Yanzu ma biro ne a bakinta tana tauna tana kallon sama, yayin da Muhriz cikin tafiyarsa mai nutsuwa da ƙasaita yake tahowa cikin garden ɗin. Idansa ne ya sauka a kanta, ganin littafin da ke gabanta ya tabbatar masa karatu take, sai kawai ya ji ta burge shi. Yana son mutum mai jajircewa akan karatu. Ya kawar da kansa gefe da ya zo daidai saitinta. Kamshin turarensa ya sa ta yi saurin kallon shi, idansa ya sarƙe cikin na juna. Ƙirjinta ya wani irin dokawa, ta saki biron da ke hannunta. Shi kuma ya ja wani siririn tsaki yana wucewa. To meye abin tsoron? Shi ne tambayar da ya jefo wa kansa. Ya aka yi nake kallon yarinyar nan? Ba halina ba ne kallon mata. Ya sake yin wani tsakin. Tsakin ne ya sa ta dawo hayyacinta cike da jin haushin abin da ta aikata, yayin da zuciyarta ke harbawa, kowane bugu yana bugawa ne da tsananin son Dr. Muhriz. Ganin sayo ya tado mata da zazzafar ƙaunarsa, wadda take ƙoƙarin binnewa a cikin zuciyarta. Sai ta yi ƙoƙarin kawar da tunaninsa ta ci gaba da karatunta, amma abin ya faskara. Dole ta haɗa takardunta ta koma cikin gida. Ji take kamar ta fasa ƙirjinta ta fiddo da zuciyarta ta cire mata son Dr. Muhriz. Ya Allah ka cire min son mijin Anti Sakina. Ya Allah ba na so da zama mai butulci, mara halacci. Ya hayyu ya ƙayyum kada ka kawo abin da zai sake ruguza rayuwata a karo na biyu. A dole ta shirya tafiya makaranta wurin tutorial, ko hakan zai cire mata damuwa da tunani. A cikin bus suka haɗu da Rabi. Ta so ta yi mata magana amma ta ɗauke kai kamar bata ganta ba. Ganin hakan ya sa ta fasa. A can ta tarar da Aisha. Dama ta so ta zo su tafi tare, amma ta ce mata ita a gida za ta yi karatu. To ya aka yi kuma kika taho? Cewar Aisha. Wallahi na kasa solving ɗin wasu ne. To ai dama ke ce da kafiya, ta faɗa tana dariya. Ga kayan babies fa, ya kamata a ce kin fara tariya. Cewar Hajiya Nuratu tana ajiye wata katuwar akwati a gaban Momi Hadiza. Ai ko batan wata ban ji ta taɓa yi ba, bare na fara tariya. Cewar Momi Hadiza tana taɓe baki. A haba dai, auren yanzu da wata 9 an dire? Ni ma shine abin da ke ɗaure min kai, kuma wallahi na ƙosa na gaji kana. Gaskiya to ki bincike su, wataƙila sun tsayar da haihuwan ne. Kin san wasu sai su ce wai sai an sha amarci. Tab, da kuwa na mugun saba musu. Kin gani daga nan ma gidan nasu nai. Gaskiya gara ki je ki tabbatar. Ai dole, cewar Mummy Hadiza tana girgiza kafa. Sakina na ɗakin ta kwance da wayarta a hannu tana chatting, ta ji sallamar Mummy Hadiza. Kafin ta amsa har ta shigo, ta miƙe zaune tana gaishe ta. Ta amsa tare da zama a gefen gadon. Dama kayan jarirai nake so na fara siya. Ko an faɗa muku me za ku haifa? Tambaya ta zo mata a bazata. Ai ko ciki ne da ita yanzu bai isa a ce an gane abin da za ta haifa ba. Ko kina jin kunya ne? Ta sake katse mata tunani. Cikin sanyin murya ta ce ai babu ma cikin. Me kike nufi da babu cikin? Kun yi planning ne? Cike da tsantsar mamaki ta ce a'a momi. To ai shi ne, amma yanzu wata 5 ai ya kamata a ce kina da ciki. Naga auren yanzu wata 9 an haihu. Sakina ta kasa cewa komai sai mamaki da ya cika ta. Cikin zuciyarta tana jin babu daɗi.
Ni zan koma, idan Muhriz ya dawo ki ce ina neman sa. Ta amsa da to, za ta mata rakiya ta ce ta bar shi. Jikinta ya matuƙar sanyi. Haka halin Mummy Hadiza yake dama? Wata 5 har ta fara magana ciki? Ya Allah, ta furta. Kamar ko da yaushe, tsakar gidan cike yake ana ta hira, wanda rabi gulma ne da tsegumi. Rabi ta ce yau fa na gana na. Kusan mutum huɗu suka haɗa baki wajen faɗin a ina? Cikin bos ɗin makaranta. Kamal wanda shigowarsa kenan ya ji suna magana da ya ce kin tabbata ita ce? Haba yaya Kamal, na nafa, ai ko daga bacci na tashi zan gane ta. Yana Jara ta ce me take a bos ɗin makarantar? Na san dai ba karatu ba ko? Gogo Asabe ta ce yawon shashancin ta mana. Yaya Jummai ta ce sai yawon kam, amma wa zai biya mata kuɗin makaranta? Ni ma shi na gani, ai ina ganin ta na san dama gantalin aka je, cewa Rabi. Kamal ko bai ƙara cewa komai ba, dan a ransa ya ƙudiri cewar zai je biyu ke neman ta. Fitowar Muhriz daga tiyatarum kenan, ya tarar da miss call ɗin Momi har biyar a wayarsa. Ya bi kiran tare da addu'ar Allah ya sa ba wani laifin ya mata ba. Tana ɗauka ko gaisuwarsa bata tsaya amsa ba, ta ce ka zo gida yanzun nan. Ya Allah, ya furta, sannan ya kimtsa takardunsa da jikinsa, ya fito yana rambaɗa ƙamshi, kai ka ce shigowarsa asibitin kenan. Sakina ta ce mun bata da ciki. Ma'amala auren ne har yanzu bata shiga tsakaninku ba ko me? Tambaya ta zo masa a bambarakwai, ya ji duk kunya ta kama shi. Kai nake saurare ka bani amsa. A'a, ya furta. To amma har tsawon wata 5 babu ciki? Ko kun hana haihuwar ne? Da matuƙar mamaki ya ɗago yana kallonta. Eh, mara kunya, kalle ni da kyau. To bari ka ji na gaya maka. Idan ma wani abin kuka yi, ku gaggauta janye shi. Idan ku ba kwa son ganin ɗanku, ni ina son ganin jikana. Shi da ya kasa cewa komai, zuciyar shi sai ƙuna take mai. Halayyar mahaifiyarsa kullum gaba take. Sai yaushe za ta canza? Yaushe za ta fahimci rayuwa? Wani lokacin tana abubuwa kamar mara addini. Tashi ka bani guri. Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe. A ɓangaren Nana ko karatu take tukuru, da a satin nan ba ta da interval. Ko zaman gida bata cika yi ba, kullum tana wurin tutorial. Sakina har mamakin jajircewarta take. Sai dai faɗi yawan karatun nan da take, hakan bai hana mata tunanin Dr. Muhriz ba. Dan tunaninsa ya zamar mata jiki, san ba ta iya hana kanta. Dr. Muhriz ko lokuta da dama da ya gama aikinsa sai ya zaman sa a ofis, dan baya son dawo gida ya haɗu da Sakina. Wanda yake ganin kula da take bashi takurawa ce a gare shi. Yau ma ya kammala ayyukansa, ya yi zamansa yana ta bincike a kwamfutarsa. Kamal kusan kullum sai ya je BUK ko Allah zai sa ya gana na, amma ko gilmawa ta bai taɓa gani ba. Haka yake dawowa gida cike da tsantsar damuwa, kullum da santa yake kwana da shi yake tashi. Sannu sarkin boko, wai ke ba gajiya da karatu? Cewar Sakina. Da na tayi murmushi ta ce anti ina wuni? Lafiya lau. Ai sai ki riƙa aje karatun kina cin abinci ko? Na ga na rana a kicin ma biki ci ba. Nana ta amsa da to tana miƙewa, ba dan tana jin cin abincin ba, sai dan ba za ta mata musu ba. Kaɗan ta zubo tuwon da miyar alayyahu ta ci. Ke ni fa wannan shashancin naki ya fara isa ta. Wata 5 da aurensa amma kin kasa cire shi a rai? Cewar Anti Fa'iza cike da faɗa. Mama ki yi haƙuri, amma wallahi har na koma ga mahalicci na ba zan daina jin sanya ya Muhriz ba. Tsaki Anti Fa'iza ta yi ta fice daga ɗakin. Nabila ta ƙara gyara kwanciyarta tana kallon hoton Dr. Muhriz. Ai ko lalle iska na wahal da mai kayan kara. Sannu Nabila, to wadda ma aka aura masa ya ya ƙare da ita balle ke. Ko ya za a ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.